Da mahaɗin rayuwa, wata sahiba. Na zo da labarin wata sahiba, ta bani soyayya ba ta ƙi ni ba. A koda yaushe ina daɗa fargaba, domin idanuna ba su ganta ba. Ta shiga raina tun ba mu haɗu ba, tunaninta na sanya a kan gaba. Na haukace kan so a cikin gari, kullum ina faman yin nazari. Yaushe ido zai ganta a zahiri, sukanta na daina ganin jiri. Da ni da ita mana a daɗa shaƙuwa, soyayyar mu tana a daɗa tafiya. Ba mu tunanin za a mai rabuwa, sai ilahu ya kawo mutuwa. Mun ɗauki alƙawarin junanmu ne, aure da ita cikar burinmu ne. Fushin ta ba na so ko ƙanƙani, ba ta so wani abu ya fara mani. A farko lafazin da ta yi mini, babu kamar ka guri na tuntuni. Na san ka haƙiƙa a kasa ne, kiran wayar ta abin da ta ce da ni. Ka nuna soyayyar da kake mani, ka taimaka kunci ka fitar da ni. Ka tabbata in ba kai babu ni, cika ta buri kai aure da ni. Me ya faru na ce ta sanar da ni, kuka take bata saurare ni ba. Kai ne zaɓi na aba wanda ba, ba kai ƙaunawa zana ba. Dama a ce duniya ban zo ta ba, ai raɗaɗin so da ban ji shi ba. Ta ce da ni ba zan canja ka ba, duk da idanuna ba su ganka ba. Alkawari ba zan karya shi ba, da ni da kai abada mata kara ba. Waya muke ba mu kai ƙarshen ta ba, take a nan na ji ƙarar sahiba. Kira nake ba a amsa min ba, al'amarin ya sa ni a fargaba. Ban san me ya same ta ba, ban san ko wani hali take ba. Soyayya ai ba ƙarya ba ce, haka amana ba wasa ba ce. Jihar Zamfara za'ani na bincika, na ji abin da ya faru da sahiba.
Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.